Da Abubakar Boyi a Bidoka Bagudo ya ce a baka ₦2,000. Sannan akwai Inusa shi ma wanda ya ce a baka ₦2,000. Me za ka ce da wayannan bayan Allah?
To, abin da zan ce masoya na da kuma sauran dai kowa dai da kowa a duniya dai, duk masu kallon wasanninmu, ina ma miƙa ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna.
To, Abubakar Boyi a Bidoka, ga sakonka ya zo hannun Dogo Dogo. Inusa, kai ma ga sakonka ya zo hannun Dogon Dogo a Mai Takwasara, wanda ya ce ya gode da wannan sako da aka bashi. Duk da na ga Dogon Dogo yau ransa kama a ɓace yake, ya ga damban mai gidansa da shi da Alasan. Wai Dogo, wannan damban ya kaji a ranka ne bayan ganin Alasan ya bige Dogo?
To, ya zan ji? Suna haka Allah ya kaddara. Haka Allah ya kaddara, duk mai yi ai dole sai an mai.
Haka ne.
To dama mu abinda muka ɗauki dambe sana'a, ba wai abun wani ko ka je ka yi ma wani gori ko wani abu ba ko wani gayana. In an buge mu za mu ɗauke ta daga Allah ne, in kuma mun buge kuma duk ga Allah ne, shine ya nufi za a yi wannan.
Gaskiya ne. To yanzu misali wani hari kake da fansan nan? Dan na san dai ranka dai yana nan, na san kana tunanin kawai Allah ya haɗa da kai da Ogan Boye, ko yaya?
Ina fatan ma ko gobe ma Allah ya sa ya bani dambe.
Ko gobe?
Ko gobe.
To kana nufin ka ce ko ba kuɗi kawai?
Ko ba komai ma gobe ya bani dambe kawai.
To masu kallon mu, kuna jin fa Dogon Dogo ya ce shi ko ba ko kobo a bashi dambe da shi da Alasan Ogan Boye. Masu kallon mu, ku biyo mu don kallon taraliyar wannan wasa da ake a jihar Kano. Sannan ina ƙara gaya muku, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk jihohin da kuke so, in Allah da zamu tura muku da wannan magani namu. Kuma sannan muna da maganin basir. Idan kana da basir mai tsiro wanda ya ma tsiro, in Allah da ka ji mana waya, sadaka ake bayarwa a bayar, ba wai siya ake ba. Kuma da ikon Allah zaka ji daɗin sa an Allah da sana. Akwai wanda ake yin ɗauke da shi, shi kuma ₦1,500. A kafin na rufe da wannan tattaunawa, akwai Alhaji Isa wanda yake a ƙasar Senegal, wanda ya ce duk wanda ya hau kan wannan kyamarar akwai kacici kacici nasa da ya sa. Ya ce kafin ma ka kaci kacici kacicin, akwai magani, wannan maganin sanyi da muke sawa, ya ce a baka guda biyu, na sanyi ɗaya, na basir ɗaya. Sannan kuma ya ce idan ka ci gasar za a baka maganin leda guda wanda za ka iya zuwa ka daɗe kana sha da kai da iyalinka da wannan da sauransu. Shi Alhaji Isa shine wanda ke sayar da wannan magani namu a ƙasar Senegal, wanda ya ce a tambayi Dogon Dogo ko da Dogo Dogo zai iya cin wannan gasar. Wai abu ne aka ce baka so a ce baka da shi, kuma baka so a ce ka ba da shi. Wai wannan abun wannan abu ne?
Wannan ba ƙaramar.
Yauwa, Dogon Dogo, baka so a ce baka da shi, kuma baka so a ce ka ba da shi. Wai wannan abu ne wannan abun?
Baka da shi.
Baka so, kai baka so a ce baka da abun.
Eh.
Kuma baka so a ce ka ba da shi.
To rayuwa ce mana.
A'a, Dogo Dogo ya faɗi. To masu kallon mu, wannan fa yan kallo kuma mun turo muku wannan tambayar fa. Kun ji Shagwaro tun haɗa shi ma ya kasa faɗa. To ga Dogo Dogo ma ya kasa faɗa. Saboda haka ku biyo mu don jin wannan tattaunawa insha Allah rabbi. Muna tare da Dogon Dogo. Mun da muku fatan alkhairi ne da naku Musbahu Kano YouTube. Yanzu in Allah da zan ɗauko ma maganin ka in baka, wanda dama ya ce duk wanda ya zo wani program a bashi wannan maganin sanyi namu. Kuma in Allah ya soya da yanzu zan ɗauko in baka. Duk da ma ba gidan tibin mu kaje ba, amma za a baka yanzu in Allah da.